Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. So yan uwa, barkanmu da warhaka, ina fatan kowa da kuma suna cikin ƙoshin lafiya. So ga yanda ake rijistar Interlink. Misali yanzu zaka zo zaka yi creating ɗin ID, kai zaka yi creating ɗin ID ɗinka da kanka. Misali yanzu, let assume bara in saka kamar 28 45 45, lambobi guda shida ake so a saka. Idan misali ka saka, ya nuno maka jan rubutu ko wani abu, to yana nufin akwai wanda ya taɓa yin creating ɗin irinsa, ko wanda ya taɓa yin generating ɗin irinsa. Sai mu ce next. Yau wato yana nuno maka haka already cewar babu wanda ya yi using da wannan ID ɗin da na yi generating. To abu na gaba da za a yi, zaka saka kamar misali zaka creating ɗin password guda shida. Misali, kun ga na riga na yi, zan ƙara maimaita shi, kamar zan yi confirming ɗinsa, zan ƙara saka, zan ƙara saka, zan ƙara saka. Kamar akwai ɗan ƙarancin service. Yau wato saboda ɗan matsala ta network, to kun ga yanzu gashi nan wannan verifying a human ɗin nan, a human ɗin nan, gashi nan kun ga ya riga wannan, saboda ɗazu ya riga ya kamar bai wannan ba. To misali sai mu ƙara saka password ɗin. Ka gani, kun gani ya riga nuna continue with the registration, ID registration. A nan gurin shine sai mutum sai mu amfani da menene, da email Google. Idan muka yi amfani da shi, zai zama cewa ya nuno mana jerin email ɗin wanda za mu iya amfani da shi, wanda za mu saka. Kun san ɗan ƙaranci na service haka. Yau wato kun ga da ya riga ya nuno muku Gmail ɗin, za ku zaɓi da wanne za ku yi amfani. Kuna zaɓar da wanda za ku yi amfani, sai ku taɓa kansa. Kuna taɓa kansa, zai ci gaba da yi muku wannan kamar loading ɗin nan. Da zarar ya gama zai buɗe. Yawwa, to kun ga na riga na zaɓi email ɗin, gashi nan already har ya riga ya yi register ɗin. Gashi nan login with a new account successful, ya riga ya yi. Sai na ce okay. Yawwa. Ko finger, gashi nan ga finger ma ta riga ta hau kai. To finger nan tana menene? Tana zai zama to kamar password ɗin mutum. Kun san yanda finger take amfani. To gashi nan ya riga ya nuno mana, ka gani, choose a login method, select a method to verify your identity. Sai in taɓa na Gmail ɗin still. Ina taɓa shi, zai zama to zai ɗan yi loading haka saboda
Mine ɗin nan, nan gurin shi za ku zo ku taɓa shi. Yana ɗaukan awa 4 ne, 4 hours ake yin mining ɗinsa. Idan ka riga kai, to kun ga nan gurin kana shigowa za ku ga wannan, gashi nan next mining cycle ɗin nan. Kun ga saura yanzu awa 1 da minti 20 da second 26 second remain. Idan wannan lokacin yayi, za su yi ma notification. Kana zuwa, kana shigowa nan gurin, gashi nan za ka danna nan ɗin nan. Kana danna, za ka ga sun baka adadin abin da za su baka. Abu na biyu kuma, kana danna za su sako maka, ka danna OK. To shikenan, za ka ga ka riga ka yi claiming ɗin. Za ka ga nan gurin ya ƙara komowa zero. Yana dawowa zero, shikenan, sai ka ƙara yin back. Shikenan, sai kuma sai ka ƙara jiran sai wannan lokacin. Sannan sai kuma waje mai muhimmanci a cikin wannan application ɗin shine wurin KYC. Wajen KYC, idan ka tashi za ka taɓa nan gurin wajen ɗan emoji ɗin nan. In ka taɓa shi, to kowa zai zo zai duba nan gurin, gashi nan "I am human, verify your face screen scan". Nan gurin ɗin nan, nan za ka taɓa. Idan ka taɓa, sai ka yi verifying ɗin kanka. One account, one device. Idan ka yi verifying ɗin kanka, shi kenan, already account ɗinka Ya zama to verified cikin, sai ka ci gaba da mining ɗinka. Wanda wannan Interlink ɗin gaskiya zo da abubuwa mabambanta, ga inda za ka referral code ɗinka domin ka tura wanda za ka tura. Yawa, to bayan nan gurin kuma sai kuma abu na gaba mai muhimmanci wanda ya sa ma mutane gaskiya aka kawo wannan project ɗin sosai kuma ake magana a kansa, wanda gaskiya ana magana da shi, ana magana sosai da sosai akan wannan project ɗin. Kuma za ku gan shi yana ɗan shige da wasu project ɗin sosai. Gashi nan inda za a ga Singapore, Indonesia, Bangladesh, Philippines, United States of America, India, Turkey, Korea, China, Canada, Brazil da Faransa da kuma Rasha, Germany da sauran har da su Najeriya ma. Ga Vietnam nan, ga Pakistan nan, ga Singapore nan. Alhamdulillah dai, wanda dai tsinci kansa a cikin wannan mining ɗin, gaskiya dai gode Allah. Saboda nan gurin sai kuma mu zo mu duba nan wajen market ɗin nan, wajen ecosystem ɗin nan, za mu gani akwai abubuwa da yawa, marketplace ga su nan, ga kuma wajen gyama-gyamai nan, ga wajen abubuwa nan. Kun ga cewar wannan Interlink ɗin nan za a amfani da shi sosai a cikin ecosystem ɗin nan, wanda kaga gashi nan akwai wurin ɓangaren game, ɓangaren application, gashi nan ɓangaren social media, sannan su ma suna da AI, sannan kuma ga kuma ɓangaren finance, ɓangaren da harkar kuɗaɗen dai da sauran abubuwa. To gaskiyar lamari dai, yan uwa dai, wanda bai fara wannan project ɗin ba, gaskiya ya samu fara yin sa. Zan yi dropping ɗin link ɗin insha Allah tare da wannan bidiyon. Kun gani, ga inda nake ga muku social media da kuma AI, sai kuma finance, wanda kowane application a cikin nan gurin daki-daki za ka iya shiga, za ka duba su gansu, saboda cewar application din ya zo da abubuwa mabambanta, wanda kuma ya ake ganin cewar token din nashi zai riga zai kasance, wajen sauran abubuwa dai da sauran abubuwa da a cikin application din, wanda mutum yana da kyau idan an tura masa irin waɗannan abubuwan ya ɗan tsaya ya ringa bincika, saboda gaskiya dai wannan mining din yana da matuƙar kyau sosai. Sai mu samu yi shi, yan uwana Pioneers Traniers. Daga naku a gode shi Muhammad Sani International. Na gode da Kwantar Researcher.